Idan ma ka tsaya ka saurara, ko ba ka yi amfani ko ba ka yi aiki da abin da muka faɗa ba, to za ka ƙaru. Tabbas za ka ƙaru. Wannan asiri ne mujarrabi nan take a cikin sauƙi baka ga wanda muka gabatar a jiya, muna ɗaya ga sabon wannan wata na ƙarshe da muke ciki. To Allah Ubangiji dai ya saka mu kai mu shiga wannan sabuwar shekara lafiya. Allah kuma ya biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi, wanda suke cikin matsala Allah ka yaye musu, kuma Allah ya taimaka wa addinin musulunci. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna yi farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mabiyan mu, jama'an mu, mutanen masu albarka na faɗin duniya kamar irin su Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe da sauran al'umman mu, mabiyan mu, manya-manyan baƙin mu, manya-manyan al'umman mu na faɗin duniya, manya-manyan jama'an mu na faɗin duniya, muna kowa da kowa fatan alkhairi. Manya-manyan mabiyan mu, jama'an mu, mutanen mu na faɗin duniya waɗanda suke bibiyar wannan shafi na farin jini mai tarin albarka, to muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman waɗanda suke yawan yi mana fatan alkhairi ta WhatsApp, ta kira, ta saƙo, suke kiran mu, suke mana tambayoyi, suke kiran su mu, suke saka mu ayyuka mabambanta a faɗin duniya. To akwai lokaci muna godiya, muna farin ciki, muna godiya sosai, kuma muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan wani bawan Allah ne wanda yake ƙasar Nijar muka fitarwa da adadin miliyan 10 na sefa nan take a cikin sauƙi, wanda a yau muna 2 ga sabon watan nan, ƙarfe 9 na safe na gama ganin shi. Wannan bawan Allah nan ɗan Nijar, su uku ne muka gabatarwa da aiki. Wannan aiki ne na mutum ɗaya wanda na ce zan ɗora shi in yi bayani akan shi domin 'yan uwa su samu ƙwarin gwiwa kuma su samu azama na gabatar da aiki. Kuma sannan duk in dai abin da ya danganci matsala ne ta kuɗi, kana da matsala ne na kuɗi, to nan take a cikin sauƙi za a gabatar maka da wannan aiki ne da iya turare kaɗai, iya zallar turare kaɗai ya ishe ka ka samu abin da kake so ka samu. Kuma duk inda kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar lambar mu kai mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Za mu saurare ka, ko ka kira mu, ko ka yi mana magana a WhatsApp, ko ka turo mana saƙo ta message. Duk yadda ka yi za mu saurare ka nan take a cikin sauƙi. Za a gabatar maka da duk irin aikin da kake buƙata, ko bincike, ko kuma kana buƙatan farraƙu ko mallaka, ko kuma mallakar wani ubangida, ko kuma mallakar wani shaƙiƙi, ko kuma mallakar wani wanda kake buƙatar ya baka wani abu, ko kuma mallakar dukiya. Duk abin da ya danganci abu kana so ka mallake shi ne, za ka iya ɗaukar namba ka yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani, ko kuma masu tambayoyi akan kalanda na asiri na kalanda, muna nan muna gabatar da shi nan take a cikin sauƙi. To muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman jama'an mu, mabiyan mu na faɗin duniya. A kowane lokaci muna farin ciki, musamman yadda muke samun fatan alkhairi na jama'a na faɗin duniya inda muka gabatar da aiki, suna mana godiya, suna jin daɗi, suna farin ciki. To insha Allah rabbi a kowane lokaci idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa da mun saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka.